Yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani application wanda zai har rage ma kashe kuɗi wajen kira. Wannan application ɗin zai baka dama ka iya yin kira ta hanyar amfani da data, musamman idan kai ne da 'yan uwanka ko family ɗinka ko ma da duk wanda kake so kai waya da shi. Za ka iya amfani da wannan application ɗin kai kira kamar kusan kyauta ba tare da an ja kati ba, za a ja datar ka ne kawai. Wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina nuna muku shi, sunansa Google Duo. Wannan application ɗin zai baka dama kai kira wanda yake na bidiyo, kana ganin mutum yana ganin ka. Sannan za ka iya amfani da application ɗin nan kai video calling, ma'ana kira na hanyar bidiyo wanda mutane fiye da mutum 32 za ku iya yi, kamar family ɗinka ko 'yan uwanka ko abokan karatunka, duk za ku iya amfani da wannan application a lokaci ɗaya ku yi magana, ku yi tattauna akan wasu abubuwa. So wannan application yana da matuƙar amfani. Kafin mu ci gaba da bidiyon, ina roƙon idan baka yi subscribe da channel ɗina ba, ka daure ka yi. Idan kuma ka yi, ka daure ka yi like ɗin bidiyo ɗin nan kuma ka yi share ɗinta. Sannan kuma idan kana bibiya ta a sauran shafukan sada zumunta, ka daure ka yi following ɗina, ka yi liking ɗin bidiyon kuma ka share ɗin bidiyon domin yan uwa su amfana. Wani application ɗin Google Duo, majority duk waya Android suna zuwa da shi a ciki kai tsaye, amma da yawa ba mu san amfaninsa ba. Da kai downloading ɗinsa ka buɗe shi, kana shiga za ka sa lambar wayarka ne, za su turo ma da code, sai ka register. Kana gama register, zai nuna ma wannan abun wanda zai sa ma new call. Kana danna new call, za ka ga lambobin duk wanda ya taɓa yin rijista. Kawai sai ka danna ka zaɓi lambar da kake so ka kira, sai ka kira. In dai ya kunna datarsa, zai ga kiran ka ya shigo, sai ku yi maganar da za ku yi. So wannan application ɗin yadda yake aiki kenan.